Salamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna ranar 11 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1445 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin baka yau ranar 26 na tsammani ga watan 10 2023. Majalisinmu na nawa kenan? 61, kuma za mu tashi hadisi na 361 ne. Na karanta wannan littafi wato Sunan Nasa'i al-Kubra ko al-Mujtaba. Allah ya ji kan malamanmu.
فاطمة بنت أبي حبيش كانت تستحاض. أسود يعرف، فإذا كان ذلك فأمسكي عن الصلاة.
Muka ce hadisi mai lamba
361.
Akwai khilaf sosai. Mun karanta hadisin Ibn al-Muthanna na farko wanda ya magana wa idza kana al-akharu fatawadda'i fa huwa fa innama huwa irqun qala hadha min kitabihi. Mun karanta wannan jamil. To hadisin da muka ji shine hadisin Muhammad ibn al-Muthanna Adi, an gane ko? Ibn Abi Adi thiqa ne, Nasa'iya wathaqa shi. A cikin wannan isnadi sai Muhammad ibn Amru, araftum, kuma shi ma ainihin amintacce ne, yardajje ne, araftum. Sannan baya ga shi sai wa? An Ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab az-Zuhri kowa ya san shi, shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab ibn Abdullah ibn al-Harith ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra. Dangantakarsa ta kai ta haɗu da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin fitattun mashahuran malamai ne, mutumin Madina, kuma mabota ilimi sun wathaka shi, araftun. Sannan baya ga shi Ibn Shihab az-Zuhri sai kuma Urwa, shine Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwailid ibn Asad al-Qurashi al-Asadi, Abu Abdullahi al-Madani. Mahaifiyarsa ita ce Nana Asma'u ‘yar Sayyidina Abubakar as-Siddiq, araftum. Shi kuma ya samu daga ainihin ‘yar uwar mahaifiyar shi, ita ce Nana Aisha. Aisha ta kuma ita ce Aisha, Allah ya kara mata yadda, bintu Abi Bakr as-Siddiq. Abubakar Siddiq cikakken sunan shi Abdullahi bin Uthman, wato Ibn Abi Quhafa. Shi Abu Quhafa sunan shi Uthman, shi kuma Ibn Amir ibn Amru ibn Ka'ab ibn Sa'd ibn Taym ibn Murra al-Qurashiyya al-Taymiyya al-Makkiyya al-Madaniyya. Uwar mu'mine kenan Nana Aisha. Ta rasu a shekara ta 57, wasu kace 58. Daga ita sai Ummu Salama da ta rasu, duk mata manzon Allah sun kare a duniya kenan. Ba uwar fasikai ba. Dan mai zagin ta fasiki ne baka ɗauka musulmi ne saboda ya kare ta Qur'ani. Allah ka tsare mu da halaka bayan shari'a. Araftum? Saboda haka wannan hadisin mazajen nawa ne? Muka koma tsohon tsarin ko? Sudasi ne ko ruba'i ko khumasi? Sudasi ne ko? Take cewa ita na Fatima, anna Fatimata binta Abi Hubaysh, wannan matar kenan, kanat tustahadu, ta kasance jini na yawan zuba, jini baya yanke mata, shine tustahadu. Araftum? Faqala laha Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu ya ce mata itawa Fatima kenan, sai da bayani ya je kunnin shi tukun ce to ga fatawa da ya kamata a baki. Yace mata inna damal haidi damun aswad, kin ga ai shi jinin haila jini ne baki. To abin tambayar, ka taɓa ganin jini baki? Amma muna faɗa da Hausa ai, da wasu ma akan ce wani jini baki.
Yakan zo da duhu ne.
To abinda ake nufi jini mai duhu.
Shine ma'ana. Shi jini na asali za a gan shi ja ne car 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 car, amma jinin haila yakan yi duhu, baka ganin shi da haske bau na jazaɗin nan. Wannan ɗaya daga cikin alamomin da ake bambanci tsakanin jinin haila kenan da jini da aka saba sani na yau da kullum. To haka ya gaya mata, inna damal haidi damun aswadu yu'rafu, ai an san shi. A wata ruwaya ya ya'rifu kenan, amma nan yu'rafu ai an san shi ai. To kuma saninka da abu mabuɗi ne wajen ba da hukunci. Kawo mini ƙosai irin na wake, sai aka kawo maka ƙosai na gero, sai ka ce ƙosai na wake ai an san shi, tunda kai Bahaushe ne ka san shi. Misali kana son ka rusa wancan ƙosan da aka kawo ba wanda ka buƙata ba, me madogara ka? Ilimin da kake da shi kan haka, ai an san shi. Abu ne mai sauƙi wanda bai san kuɗi na asali ba a bashi counterfeit, a bashi kuɗi ɗan jabu. Amma wanda ya san kuɗi zai ce kai wannan kuɗin ɗan jabu ne. Shi ne yu'rafu kenan. Ashe ilimin abu mabuɗi ne gare ka wajen gane da shi. Yasa a lokacin da wanda ya sani ya yi magana sai ka saurara mai. Waɗanda suka sani ɗaya ke, ɗan da ba sani ba ba ɗaya ba ne. Sai ce ai jinin haila damun yu'rafu fa idza kana dhaliki, idan wancananki haka yake?
Nan sai ce dalika.
Fa idza kana zaliki, ni nawa lafazin kenan. In ya ce zaliki bai ce zalika ba kamar yadda naku yake, to wa ake nufi kenan? Zaliki lamirin to ai ita ba namiji ba ce, don me za ce mata zalika?
Mai yiwa damun ake nufi.
Na'am?
Mai yiwa damun ake nufi.
Fa inna zalika kana nufin wannan kaɗin lamirin dam ne? Ismul ishara na lisha'ani. To amma ya ce fa inna zaliki wani anis salati, ki dakatar da sallah. Fa idza kana al-akharu, amma in ya zamanto ɗayan ne, wasalli ki sallah. Saƙon ya fito fili? An gane. In jinin haila ne ga characteristics ɗin shi, ga abin da ke fassara shi. Jini ne baki ko ka ce mai duhu, yana da shaƙa irin tashi. In shi ne ki dakatar da sallah, tunda ba a sallah ana jinin haila, ba a kwanciyar aure, ba a yin azumi, ko kuwa ba a taɓa ƙur'ani, mu a fahimtar da tafirin jaye a wurinmu. Amma in jinin nan ya ɗauke tana da salloli ba ta yi ba, sallolin kwana 5 za ta rama su? Za ta rama ba? To azumi fa? To ka gani? Shi ne suka ce alaiha qada'u saumi duna salati. Za ta rama azumi mai jinin haila in jini ɗauke, amma ban da sallah. Na sha gaya muku, ban sani ko a nan ba ne. Ƙarƙashin wannan ne Imamu Ahmad ibn Hanbal ya fito da wani hukunci. Ɗan shi ne zai yi aure, na sha faɗin wannan. Sai ce zan gaya maka abubuwa guda 10 ya kai ɗana, wanda idan aljannar duniya. A ya kamata mu san su ko? Amma ba zan kawo su duka ba. Zan ɗauki ɗaya ne wanda ke da abin nan misali. Yawa, wanda shi ne mahallin shayi. Na san samari za ku so ku je su, wanda ba su yi aure ba ko har ma masu aure ya kamata ku san su, don a zauna lafiya. Ya ce daga cikin abin da zan gaya maka, ka saba da yi wa matarka rangwame da afuwa da kawar da kai. Ya ce domin ka ga sallah ba abin da ya kai sallah muhimmanci a musulunci baya ga tauhidi, amma ga shi Allah ya ɗaga mata indomi ba sai ka dinga bala'i. Wallahi ga takardar ki akan indomi ga fata mal. Kuma ta ce da kai ban ji daɗi ba ne, a ba zan karɓi uzurinki ba.
Ya ce Allah ya yafe mata sallah saboda uzurin jini. Kai ga yamin uzurinka da kai sallah. Wannan fiqhu ne daqiq. Kenan in ta ce mai gida dan Allah ka taimake ni ka shiga kicin ka dafa, kuma an yi dace dama ka karanta ainihin catering a makaranta, ka iya girkin dama, kaga an dace ai. Ai shikenan ai an yi sara daidai gaba. To kaga sai ka shiga kadan, sai ka ce mata wance Allah ya saka miki da alkhairi, shekaru aru aru kike yi dan rana ɗaya menene, wallahi zan yi. Ina tabbatar muku ka gaya mata wannan yafi ka ɗauki 10,000 ka bata. Allah ai ita matarka ba wai tana buƙatar kuɗi da tuwo ba ne, tana buƙatar mu'amala. Mu'amala, magana mai kyau. Allah ka sa mu kamanta. Kuma matan ya zamanto kuna haka. Mai gida duk kayanka ka taro zan wanke maka su tunda muna da washing machine. Misali, na san kana son awara misali, cikin abin da nake da shi na kuɗi na ƙuƙuta na maka, don Allah ya zai je. Kuɗinka na je gyara maka shimfiɗa a gado sai na ga ƙarƙashin filo ka bar naira 500,000. Ya yawa ko? Yawa ke minci 500 yau? Tabɗijan. Muna yara akwai wani kurma-kurma ne, sana'arsa wanki. In kai masa kayan wanki abin da yake sai ya binciki duk aljihunka. In bai samu ba sai buga tsaki ya ce aikin banza, ma'ana an kiyamance kuɗi. Yanzu malam ba a manto kuɗi aljihu, mutane sun ko gari ya cuta. Allah ba a mance kuɗi yanzu. To kaddara sai ta tsinci 500,000. Ina tabbatar muku ba ƙaramar mai imani ba ce za ta ci ga kuɗinka. Kuma suna nan da yawa, wa ma aktharahunna akthir bihinna ke. Araftum? Allah ka gyara halin. Saboda haka ma'anar karatun hadisi ai ana karantar da mu darussa ne na rayuwa. Kun fahimta ko? Ba mun zo ne kawai ainihin mu karanta shi kenan mu tashi abubuwan da suka shafi darussa. Sai to na ga muku maganar Imam Ahmad. Mace an ɗauki wani uzuri kake da shi da ya kai sallah. Ya ce in wannan ne ki bar sallah, in ɗayan ne ki yi alwala ki yi sallah. Qala Abu Abdurrahman qala rawa hadha alhaditha ghairu wahidin, fiye da malami ɗaya ya rawaito hadisina. Ai kun ji su da yawa mun ta karanto su ai tun ma a baya. ولم يذكر أحد منهم ما ذكر ابن أبي عدي والله تعالى أعلم. To wannan yana daga cikin tarbiyyar ilimi a gun malaman musulunci. Malami yayi sukuwa a fagen karatu amma sai ce Allahu a'lam. Tarbiyya kenan. Sabanin ilimi irin na bature da ya kawo mana girman kai da isa da jiji da kai. An gane ko? Wani shine expert, shine ainihin professional, shine ainihin analyst. Ka ji kalmomi wani ƙwararre wanda ya fi. Sai a ɗauko wanda yake jahilin jahilo bai san addini ba, shi zai maka shari kan siyasar duniya da ke alaƙa da addini. Malaman da suka karanta addini ba a tattasu saboda ana suka kawo. Ku fahimci wannan da kyau, yana daga cikin sharrin karatun boko. Haka Herbert Macaulay ya faɗa ranar 2 ga watan 2 a 1897, yake faɗa a majalisar Ingila, yake cewa manufar ilimin boko shine Negro, baƙaƙe kenan, a shashantar da su, a wawantar da su, su rena ma yaransu. A to ba ka haka yi mana ba? Su rena saƙafarsu. To ba mana haka ba? Komai nasu a ce banza ne, ba komai ba ne. Kama yarda ilimin Ƙur'ani da Arabiya ba ilimi ba ne, a yi baya da shi. Nasu shine nasu. To.
To muna cikin zamani ne da ke cike da ƙalubale da yawa da yawa. Wannan ya yi kama da laccan da aka gabata jiya akan matasa ku farka. Saboda haka 'yan uwa musulmi, hadisin mu kenan.
ابن حبيب بن عاوي عن حماد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: استحيضت فاطمة بنت أبي حبيش فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما ذلك عرق وليست بالحيضة.
Allahumma salli wa sallim alayhi. To gari
فإذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وتوضئي وصلي، فإنما ذلك عرق وليست بالحيضة. قيل له: فالغسل؟ قال: وذلك لا يشك فيه أحد. قال أبو عبد الرحمن: قد روى هذا الحديث غير واحد عن هشام بن عروة ولم يذكر فيه وتوضئي غير حماد، والله تعالى أعلم.
Wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi a wuri ɗaiɗaiɗai guda shida. Wuri shida.
نعم.
228, 306, 320, lambobin hadisan da Bukhari ya fitar da shi. Yasa ce fiye da mutum ɗaya rawaito wannan hadisi. Haka Muslim a wuri biyar, Abu Dawud da kuwa ya fitar da wannan hadisi a wuri har tara. Tirmidhi wuri biyu, Imamun Nasa'i wai. In kai lissafi wato ya fitar da shi shida sau biyar nawa kenan? To a wuri 30 ya fitar da shi. Ko cikin Kitabu Tahara don mun karanto 30 ma har da ɗaya. Ibn Majah haka dai misali, haka Imamu Darimi, haka Ahmad cikin Muslim. Shi yasa hadisi ne sha jinin haila. Hadithin Yahya ibn Habibi ko? Shi kuma daga wa? Hammad ibn wa? Imam ibn Zaid, ibn Zaid. Shi kuma daga Hisham dan Urwa, shi kuma daga baban shi. Aisha take cewa, qalat tace istuhidat Fatimatu, Fatimatu jinin biki ko kace jinin istihada ya same ta, jini na yawan zubowa. Sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ta ce ya Rasulallah, yawa ya da Hausa, ya manzon Allah, karka ce ya ma'aikin Allah, khata, kuskure, ko da ba ne ka ce da mai ma'aikin Allah, ko da ya shahara da kuma dalilai na ilimi sai ba ku kuna so ku je. Abin da ya shahara ya manzan Allah. An gane ku lura, ba washi kan ce ma'aikin ya shahara a Hausa, amma dan ya shahara baya nufin kuma daidai ne. A yana ta ce ya manzan Allah, ku lura ba ta ce ya Muhammad ba, saboda Allah ya hana su kira shi da sunan shi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Ku saya ya Rasulullah, ya Nabiyallah. Araftum? Ta ce ya manzan Allah, inni ustahadu, ni jini baya tsaya minni. In ji wa Fatimatu bintu Abi Hubaysh. Eh, ni usta fala athuru. Kaga ta fassara maka inni ustahadu kenan. Ai ba ya manzan Allah to na bar sallah. Qalar so sai manzan Allah ce da ita innama dhaliki, na wai sake komawa, innama dhalika irqun. Me na karyewan jini ne, shine irq. An gane ko ya goce daga wato taragun da ya kamata a ce tafi akai. Walaysat bil haida, hadha tawkidun li nafi al haidiyya wa li tahqiq al irqiyya kenan. Araftum? Fa idha aqbalat al to kila ta samu dimuwa tunda annabi ka kore ba haila ba ne, to ya zan yi? Ai bata tambaya ba, sai ba ta amsa. Wannan Ana kiransa jawabul Hakim. Malam, wannan hanyar nan za ta kai ni Dawakin Kudu? Kai ga inda ka nuna. Mu mutanen Kano kuma san hanyar Dawaki na ya kamata kai. To karka ce da shi a'a, kai shiru. In ka ce mai a'a, to ai ka ɗimota shi, ka ba shi mafita mana. Ga amma Dawakin Kudu ka ce, ba nan hanyar ba ne. Zai ce da kai to ina ne, bai tambaya ba sai ka ba shi amsa. To ita sai ya ce da ita, kin ga wannan irkun ne ba haida ba ne. To amma akwai matsala ai. An gane ko? Sai ce fa'iza aqbalat haidatuki, yawa idan hailaki ta tinkaro, fada'i salat, ki bar sallah. Ki bar sallah. Menene abin fahimta anan? A bar sallah, ana barin sallah ne? Ta ajiye sallah. Hausa ta yi ki dakatar da sallah. Hausa ta yi ki bar sallah. Hausa ta yi ki ajiye. Wace Hausa ce ta fi dacewa a wannan gabar magana ɗin? Da dakatar. Me dalilin ku, menene zunubin wanda ya ce ki bar sallah? Zai ce kai, ai malam abin ne da nauyi, ta bar sallah kuma? Sai mu ce ka kalli context. Amma kawai ka ce mata ki bar sallah? Ai ba zai yiwu ba. To wato hikimar bayani kenan. Ki bar sallah saboda sangali na magana na alamta maka ki bar sallah fi hadhihi alhala mustathnat. A wannan yanayi da aka keɓe shine zaki bar sallah ɗin. Wannan zai kai ga magana da Bahaushe ke cewa karkace na kuskure ne ka fito ka ce ai na ƙare sallah azhar. A ya zaka ce ka ƙare sallah? Ai sai ka ce ka idar da sallah. Sallah ana ƙarewa ne? Ana ƙarewa mana. Sallan mu ta magariba mun ƙare ta. Ta yau. In ka ga magariba wata ce, kuma da yadda Allah ta haye ta tafi. Insha Allah Allah ya karɓa. Shi ba haushe wa ai to ai ba a cewa idarwa, to menene?
An gama an mutu kenan.
To shine wai an gama an mutu, wa ya ga Qur'ani ka sai dai ka ce ka fanshi Qur'ani. To ai ka gudun gara ka fada zago ne. Fansa Qur'ani wulakanci ne. In ka ji an ce ka fanshi wani abu, to yana cikin ɗauri, kurkuku da wahala da kaskanci. Qur'anin wa ya ga maka yana cikin kaskanci har zaka fanshe shi misali? Ka garin ya gyara sai banna ne. Qur'ani na saya ƙwarai saya nayi ga kuɗi na ko misali. Araftum? So a ringa gyara hatta Hausar. Saboda haka yake cewa wato fa inna ma dhalika irqun, haka ne kuwa? Yawa, fada iskibar sallah, ki dakatar, ki aje sallah da sauransu. Wa idza adbarat faghsili anki dama. Idan adbarat, jinin hailar ta bada baya ta janye, to ko ki wanke jini gabarinki, anki dama kenan. An gane ko? Wa tawadda'i, ki alwala, wa salli. Ainihin karewan jini ne. Walaysat bil haida. Qila lahu fal ghuslu, sai aka ce da manzal sallallahu alaihi wasallam fal ghuslu, to wanka fa, wanka fa ya manzal sallallahu alaihi wasallam. Saboda anan cewa yi tawadda'i wa salli.
فاغتسلي عنك الدم وتوضئي وصلي.
Yawa, to wanka fa, sai ce wa zalika la yashukku fihi ahadun. Akwai shakka kan wannan ne? Akwai abin da baya buƙatar kai bayani ai ko? Yawa. Qala Abu Abdurrahman qad rawa hadha alhadith غير واحد عن هشام بن عروة ولم يذكر فيه وتوضئ غير حماد والله أعلم. شغبا.
أخبرنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن فاطمة بنت أبي حبيش أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني أستحاض فلا أطهر.
Sallallahu alaihi wasallam alaihi.
إنما ذلك عرق وليست بالحيض، فإذا أقبلت الحيضة فأمسكي عن الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وصلي.
Barakallahu fi. Wannan hadithi mai lamba 360 da 60 da nawa? Uku. Hadithin Suwaid ibn Nasr ne. Suwaid ibn Nasr shine Suwaid ibn Nasr ibn Suwaid al-Marwazi Abul Fadl at-Tusani, har akan ce da shi Asha, wannan kirari ne. Kuma Imamun Nisa ya ce thiqa, amintacce ne. Maslamatu ibn al-Qasim ya ce thiqatun. Al-Hakim cikin Ibn Hajar al-Asqalani cikin Taqrib at-Tahdhib ya ce thiqatun. Azabi cikin al-Kashif ya ce thiqatun, ma'ana amintacce ne, yana da karbuwa da kuma an gamsu da shi. Sai Abdullahi, wani Abdullahi ne babban mutum, shine Abdullahi ibn al-Mubarak, imamul a'imma, thiqatu thiqa, Ibn Waddah al-Hanzali at-Tamimi maulahum, Abdurrahman al-Marwazi al-Khurasani, Hajjaj. Abdulaziz ibn Abi Ramza yake cewa Shu'ba ya tambaye ne, ce kai daga ina kake ne? Yace na taho ne daga Marwa, sunan gari ne. Sai ce ka san Abdullahi dan Mubarak? Shu'ba ke tambaya. Ce ma qadima alaina min nahiyatihi mithlu, ai ba mu taɓa samun mutum irin dan Mubarak ba da ya zo gare mu wajen ilimi da taqwa da tsoron Allah. Ibn Mubarak kenan. Araftum? Shi kuma daga Hisham ibn Urwa, mun yi bayani akan shi. Hisham dan Urwa dan Zubair dan Al-Awwam dan Khuwailid Al-Asadi, Abu al-Munzir, wa qila Abu Abdullah, wa qila Abu Bakr Al-Qurashi Al-Madani. Araftum? Ya rasu a Baghdad, suka ce ya rasu a Kufa. Na'am. Kuma thiqatun ne, faqihi, rubama dallas, kila ya tadlisi. Tadlisi ai ba ƙarya ba ne. Manyan malamai sun yi tadlisi kuma amintattu ne. An gane ko? Bari ba ku misalin tadlisi gwari-gwari. Mutum ne yake da malami, sunan malamin shi Zaidu bin Abubakar Alkanawi, sunan malamin shi kenan. Zaid danwa al mutumin Kano, amma kuma yana da alkunya, ana ce da shi Abu Qasim. Yana da sana'ar sai da halawa, sai ce Abu Qasim Alhalawani. Shine Abu Qasim Alhalawani, shine kuma nace Zaid bin wa Alkanawi. Na fata an gane ko? Sannan yana da wata halitta a jikinsa, har ana kiran shi al-abyad, fari ba mukan ci kai yellow ba? To yana da wannan, ana kiransa al-abyad. Duk mutum nawa ne? To sai ɗalibin hadisi dan ya nuna yana da malamai da yawa, sai ce haddathani Zaidu ibn Abubakar Alkanawi. Can kuma ya ce haddathani Abu wa ce ne? Abu Qasim Alhalawani. Can kuma ya ce haddathani Yahya al-Abyad. Sai ka ce ka ya yi karatu gun malamai da yawa, malamai uku rigis, nan kuma ƙwaya ɗaya ne. Gwari-gwari na baku ɗaya daga cikin klasin na tadlisi kenan, tadlisu shiyukh, wanda ya fi haɗari tadlisul isnad. To malamai suka ce tadlisi ba wai aibi ba ne, tare da Shu'uba yana cewa da na yi tadlisi gara na yi zina, a'udhu billah. Ji Shu'uba ya ce gara na sha fitsarin jaki na ƙoshi da na yi tadlisi. Eh, na fata kun gane ko? Wato don ka san wannan manhaji na malaman hadisi ba manhaji irin shi, an tsatsefe komai ne keke da keke. Idan annabi ya ce zauna, Ko ya ce taho, ya ce zo, ya ce yaka, to kowane lafazin sai ka tsatsefe shi. A wannan lafazin ya ce yaka ne, wannan ne ya inganta, amma da lafazin zo bai inganta gare mu ba. Wannan manhajiya sai ka bincika kafin ka samu masu irin shi a duniyar karatu. Araftum? Tayyib. To wannan kenan. Shi kuma ya samo daga baban shi Abdul, shi kuma daga Fatima, daga Nana Aisha. Anna Fatimata binta Abi Hubaysh atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inni ustahadu fala athhur. Jini baya tsaya min, ni kan bana samun tsarki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce da ita innama dhaliki ko dhalika irqun, bayani ya gabata. Walaysat bil haida, ai ba haila ba ne. Fa idza aqbalat al haidatu fa amsiki ani salati wa idza adbarat faghsili anki dama wa salli. Wannan hadisi sahihi ne ingantacce, kuma mun ambaci inda mafitan hadisin yake. Za mu samu hadisi na gaba? To ci gaba.
أخبرنا قتيبة عما فإذا أقبلت الحيضة فدع الصلاة وإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي.
To wannan hadisi Qutaybah ibn Sa'id. Wannan littafi na Nasa'i da muke karantawa, wane ne farkon malamin da aka samu daga shi? Shine Qutaybah ibn wa? Ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif. Yana karawa da yaya. Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif ibn Abdullah Al-Thaqafi maulahun, daga Banu Thaqifa ne. Ana kiransa Abu Raja Al-Balkhi Al-Baghlani. Yahya al-Qattan ya ce ba mu taɓa samun shi tadlisi ba. Thiqa ne cikin manya-manyan malamai. Almajirin Imamu na Malik ne. Araftun ya samu daga Maliku. Wane ne Maliku? Wa zai gaya min sunan baban shi? Maliku ibn? Ku faɗa mana. Maliku ibn wa? Anas. Wani sahabi ne ke da suna kuma kishiyar nashi? Kun ga an sami opposite. Anas bin Malik, shi kuma Malik bin Anas. Wanne ne gaba cikinsu? A ga sahabi ana magana da yake tabi'i. Maliku ba tabi'i ba ne, wasu na ganin tabi'i ne saboda sahabi shekara 18, amma ba su haɗu da shi ba. Imamuna Maliku kenan, Maliku ibn Anas ibn Malik. Shi yana tsakanin Maliku biyu ne. Kenan Maliku ne jikan Maliku. Kun gane ko? Ibn Abi Amir, ibn Amru, ibn al-Harith, ibn Gaiman, ibn Hanbal, ibn Amru, ibn al-Harith. Shine Zu Asbah al-Asbahi al-Himyari. Shine Abu Abdullahi al-Madani al-Faqih, ana masa kirari Imamu Darul Hijra, limamin gidan hijira. Na fata an gane ko? Ya rasu Imamuna Malik a shekara ta 179, wasu kashe da 8 da 3 ko 94. Imamuna Malik. Araftun? Yawwa. To shi kuma daga Hisham ɗan Urwa, mun bayani akan shi, shi kuma daga baban shi, daga Naya take cewa Fatimatu bintu Abi Hubaishin tace ya Rasulullah la athuru, ni jini dai baya ɗauke min. Zaliki ko zalika inda ke tilabin ko irqun, irqi ne, walaysa bil haida fa idza aqbalat al haidatu fada isla, in jinin ki ya tinkaro to ki bar sallah, wa idza dhahaba qadruha faghsili anki dama wa salli. Idan gurgurdan jinin ya riga ya tafi da kika sani, to ki wanke sannan kuma ki ci gaba da yin sallah. Wannan hadisi hadisi ne tabbatacce ingantacce. Na'am.
أخبرنا أبو الأشعث قال حدثنا خالد بن الحارث قال سمعت هشاما يحدث عن أبيه عن عائشة أن بنت أبي حبيش قالت يا رسول الله إني لا أطهر أفأترك الصلاة؟
صلى الله عليه وسلم.
قال لا، إنما هو عرق. قال خالد: وفيما قرأت عليه: وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فدع الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم ثم صلي.
Shine Ahmad ibn al-Miqdam ibn Sulaiman ibn al-Ash'ath ibn Aslam ibn al-Aswad ibn Rabi'a ibn Sinan al-Ijli. An gane ko? Al-Basri kuma kenan a lokaci guda. A Nasa'i na cewa la ba asabi, ba shi da matsala. Kenan hadisin sa karɓaɓɓe ne. Shi kuma ya samu daga Khalid ibn al-Harith, shine ibn Ubaid ibn Sulaiman ibn Ubaid ibn Sufyan ibn Sa'ud al-Hajdami. An gane ko? Al-Hijaimi, Abu Uthman al-Basri. Shi kuma malami ne wanda yake ainihin thiqa. Abu Hatim ya ce mai imamun thiqatun. Abu Zaki Luqal Khad as-Saduq. Na fatan gane ko? Imamu Ahmad yake cewa ilaihi al-muntaha fi at-tathabbut bil Basra. Idan ka je Basra, in kana neman yan tace hadisi ga inganta, to wannan malamin shine ko. Shi kuma ya ce na ji daga ainihin Hisham, ya ba mu labari daga baban shi, daga Aisha, cewa binta Abi Hubaishin ta ce, ya Rasulullah, inni la athuru, jini baya ɗauke min, afa atruku, tsimbar sallah kenan? Qala la, innama huwa irqun, ai wannan irqi ne, karyewan jini ne. Qala Khalidun wa fima qara'tu alayhi wa laysat bil haida, ƙari kan abin da yaji kenan, ki ai ba haila ba ne. Fa idza aqbalat al haidatu fada'i salata, in haila ki ta tinkaro ki bar sallah, wa idza adbarat faghsili anki dama thumma salli. Hadisi ne tabbatacce. Na'am.
Babu sufrati wal qudrati.
Babin da ke magana kan as-sufra, fatsi-fatsi, wal kudura, da durwata durwata. Waɗannan abubuwa guda biyu akan same su game da ya mace. Gona brownish shine kudura kenan. Shi muke kira durwata durwata. Akwai kudura, akwai sufra. Araftum? To menene hukuncin wannan? Jini ya ɗauke amma ta ga wani irin jirwaye, kudura ko sufra. To menene hukuncin wannan? Na'am.
أخبرنا عمرو بن زرارة قال أنبأنا إسماعيل عن أيوب عن محمد قال: قالت أم عطية: كنا لا نعد الصفرة والكدرة شيئا.
Cikin ba tsayi hadithin ko? Wannan hadithi an samo daga wa? Amru bin Zurara. Shine wa? Shine Amru ibn Zurarata ibn Waqid al-Killani ko Kalani. Imam an-Nasa'i ya ce thiqatun, amintacce ne. Sannan shi kuma ya samu daga ainihin Ismail. Ismail shine Ismail ibn Ibrahim ibn Miqsam al-Asadi. Thiqa ne? Na ba Tabuzaki ba ne. Araftum?
Na'am.
Yawa. Ismail alkuyin shine mai al-Asadi, ba Tabuzaki ba kamar da muka faɗa ko? Shi kuma ya samo daga wa? Daga Ayyub. Wane ne Ayyub? Ita ce malamin nan shahararre wanda ya ce in na ji malamin suna ɗaya ya mutu sai ji kamar an ɗauke wani ɓangare na jikina ne. Sakhtiyani kenan. In ya fito yana tafiya a titi ɓuya yake, ya ce ba na so a sanni ne saboda tsoro kada shaɗin ya shigo min zuciya. Maza sun tafi. Tabbata a sunna mana. Ƙoƙarinka na kawo sabon abu wahalar da kai ne, kuma gashi ba ladagun Allah. Wato fitaccen mutum ne, yana daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai, faqihi ne kuma ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin. Qala ya ce Da sanin yadda ake wanke gawa, da yadda ake kasafta ake fasalta lilkafani. Ita ce ta wanke na Zainab yar manzon Allah. Shi yasa mata sun daɗe zamanin sahabbai suna koyan wannan mas'ala. Shi yasa muna kira gare ku iyayenmu mata, ku koyi yadda ake wanke gawa. Allah, abu ne da ka iya faruwa game da ke cikin dare mijinki ya mutu. Allah ka samu dace. An samu daga Nana Ummu Atiyya take cewa kun ba ma ɗaukan shi komai. Wal kudura da durwata durwata da ke fitowa ba ɓangaren haila ba ne. Don kada mace ce to wallahi malam bayan jini sai na ga na fito ciki ce, sai mu ce cikin hadisi biki karanta hadisin Ummu Atiyya ba, ta ce mun kasance ba ma lasafta irin wannan abun a matsayin komai. Kun fahimta ko? Shine suka ce wannan ruwan ɗorawa da wannan gauraye da ke zuwa bayan jini durwata durwata kamar da na kira shi ba haila ba ne. An gane ko? Saboda haka sai a bar shi ba abin damuwa ba ne. Shi ne magana. Inda na waqt saura minti 5 mu je ga hadisi. Ina fata kuma nan da kyau. Da jima'i an haramta, to ya halatta jikinta ya ji daɗi da jikin ƙirjinta, ɓangare na jikinta, banda dai jima'i. Shine abin da zai gaya mana a wannan babi. Don ka san addini an tsatsefe maka komai, bai kamata musulmi ya yi abu da ka ba. Ci gaba.
وتأويل قول الله عز وجل.
Da kuma fassara faɗin Allah inda ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayar ka. Wane ne ka ɗin nan? Yawa, dangane da jinin haila suna tambayar ka. Allah ce ƙul, gaya musu, huwa shi haila azan ƙazanta ne, impurity. Tunda ƙazanta ne to ku nisanci mata, shine falin filmaidi, ku nisance su. Mace na jinin haila ka ƙaurace mata. Ce da ita jininki ya ɗauke, ta ce eh ni iya gani na ɗauke. To shikenan, ba abin da zai hana su kwanciya na mata da miji. Suna cikin wannan hali malam sai ga jini. Kuna fahimta? To ya za matsala jini ya ɗauke. Dama haramcin jima'i jinin to ya ɗauke. Kuma kila hata yi wanka. Don a fahimtar Imam Abu Hanifa Allah ya ramshe ce in jini ya ɗauke ko ba ta yi wanka ba miji ya kwanta ita. A'a, to ta yi wankan kuma bisa wannan lasisin suka kwanta sai ga jinin kuma. Subhanallah. Da haka sai suka tsorata saboda gudun saɓawa Allah. Shin sun ɗauki alhaki? Sun yi zunubi? To ai ga jini ai. Na'am?
Sun gini akan yaƙinin su.
Me yasa ba su tantance ba?
Sun tantance.
Sun tantance cewa ya ɗauke. Magana ta ƙare. Wannan zai kai mu ga magana da mai Izziya ke yi cewa wa yubaligu fi natr was salti. Wai in mutum in ya zo tsarki a alwala ya kai makora wajen mubalaga wajen natri, tatsa da karkada, ya tatso makogoron al'aurar shi ya dinga kaka. Ibn Taymiyyah ke cewa mubalaga wannan ana kiran at-tanattu'. Tanattu'. Har ka ga wani fa sai tashi ya dinga zarya ya tafi ya dawo wai dan fitsarin ya sauka. Bawan Allah ya saka. Ka faɗan da malam shine magana. An samu yaqini khalas. Saboda haka wannan mata da miji ba su da laifi. Idza kunta la tadri fa tilka musibatun. Amma wa in kunta tadri fal musibatu ish a'zamu. Amma da suka sani yanzu fa ya kufu. To na ga kun turo takarda cewa mu tsaya ka ko? In na fahimci saboda tsayin babi din.
Sai yana haka ne.
To wannan za mu tsaya, 'yan uwa masu albarka. Allah ya taimake mu ya sa mu dace. Mu kullum muna ta faɗa a sa 'yan uwa musulmi a Gaza cikin addu'a, halin da ake ciki. Allah ya kaskantar da wannan ƙasa 'yar ta'adda mai tsotson jini, makira, munafuka, azzaluma, da 'yan uwanta kafirai makiya Allah, Amerika da magoya duk, Allah ka kaskantar da su. Allah ba su fi ƙarfinka ba. Allah, waɗanda jinin su ya zuba, Allah ka rubuta musu shahada. Wanda suka tsare ta gabarin tufa, Allah ka tufatar da su. Wanda suke cin yunwa, Allah ka yi musu maganin yunwansu. Wannan zalunci Allah ka kauda mana, ka nuna mana iyakansu kafin aje ko ina. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alkhairi.